Cikin karatu Malam yana bayani cewar shaiɗan an zo zana'ida ma sai ya shiga ya lalata al'amura, yadda ko addu'o'in da za a yi wa shi mamaci ya kawar da su ko kuma ya lalata al'amura. Na to Allah gafarta malam, wace nasiha za a yi da idan an zo zana'ida mutane suke hargowa?
To, shi abin wato tarbiyya yake buƙata. Tarbiyyar mutane ake a ɗora su. Mafi yawa ina ga idan an tashi irin wannan, kamata ya samu wanda ya isa da an zo ya ce da mutane ai kawai, don guri ne na izina. Wannan gurin shi ake cewa limisli haza fali amalil amiluna. Wannan gurin saboda shi kowa irin aikin da zai kamata yi. Abin da wannan ya shiga kowa zai shiga, kuma shi wannan tasa ta ƙare. A nan Allah ya nuna Allah ne shi kaɗai yake iya wannan, ya busa rai kuma ya cire shi. Ko mala'ikan ɗaukar rai ramzi ne kawai, amma shi ne yuhyi wa yumiitu. Wannan wanda yake kwance, wala mala'ika wala mutum, duk abin da ka sani ba shi da hannu kuma a ranar sai Allah. Mala'ikan azaba bai isa ya azabar ba, mala'ikan rahama bai isa ya rahama ba, sai abin da mai halittar ya yanke a kansa. Shi isa ake nutsuwa a ruɗe, ai kamar ba a taɓa sanin juna ba, ko ba a san magana daman da gurin janaza, da lokacin karatun Alƙur'ani, da lokacin da aka shata layi za a fara aron gama ta jihadi, to wannan gurin an daina, an hana yin magana, to shiru ake. To na sai da wanda zai iya mutane tarbiyya ce jama'a kar ai kaza, kar ai kaza, don haka sai su samu. Da mun san magabatanmu in an kawo gawa wani yakan miƙe ya ce jama'a wannan fa wane ne, kuma an san halin mutum, na haɗa ku da girman Allah. Idan akwai wanda wanan nan ya taɓa ɓata masa abin yana ransa, ku kar ku bari a yi sallar nan sai kun cire kun yafe masa. In akwai wanda yake bin sa bashi tsakani da Allah, yi maza yi bayani kafin a je a binne shi. Sai an yi wannan ake yin sallar da. Sannan wanda duk yake jin malami ne zai iya a sashi yi sallar sai ya ɓuya. Ɓuya yake. Sai in ya gani tuƙuyi ya yi rashin sa'a ya shiga wani guri wani ya gano shi. An zo aka rasa wanda zai ce ai ko ga malam wane can, sai a kamo shi sai a sa shi. Ba zancen ni zan yi wane ne zai yi. An zo janaza kuma yana ta hassada cewa wai shi za a sa yi wannan, to gawar wani amfani za ta yi wanda ya mata sallah? Burge ta zai ko za ta ba shi kuɗi ko me? Babu. Amma saboda zuciya ba ta lafiya sai mutum ya dinga ganin kan wani jagoranci ne. Shi ko abu ne da shari'a ce ta shimfiɗa, dole sai da wanda zai jagora, saboda kawai bin shari'a kawai sa za a yi. Amma da fana ya fara ganin ni ya kamata ne ba wane ne ba, ta biya ɓaci kuma. To saboda haka sai da tarbiyya ana nusar da mutane a irin wannan. In aka je makabartar za a saka gawa, nan ma sai ana nusar da mutane, kowa magana yake, kowa ya iya, wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce ai kaza, kamar ba gurin mutuwa ba. Masu koma gefe ɗaya suna waya, muna makabarta kaza, ai ta wane ne irin su, ga mu nan ma jana'izar ake yi, duk ba daidai ba ne wannan. In ka ga fusakun mutane sai ga kamar a gidan biki, wanda gurin murtukewa ake, kowa cikin tsoro. Wannan ramin da za a saka mutum, duk mahallin da ka sani a duniya ba inda ya fi shi sharri, ba inda ya fi shi sharri. Da na Aisha radiyallahu anha ta ce tun daga ran da Yahuda suke wa Annabi alaihi salam bai akan kabari ya ba da ansa, ba taɓa jin wata rana ta fito ta faɗi ba face Annabi sai ya roƙi Allah kan tsari akan musifar kabari da sharrinsa. Mugun guri ne. Saboda haka sai an dage an roƙa masa Allah kada gurin ya zame masa haɗari. In akwai wasu abubuwa da ya tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Tsakaninsa da mutane ma Allah ya tadarukinsa da afuwa. Harshensa da ya dinga maganganun su Allah ya tadarukinsa da afuwa. Zagewa ake sosai Allah ya ga zukatan masu jana'izan sun karaya, sun miƙa lamarin gurinsu, sun tsorata, kuma fatansu wannan ɗan uwan suna matuƙar ƙaunarsa, so suke kada bala'i ya same shi a wannan. Ya riga fita daga wannan filin. To shi yake yi a wannan.
In ba wannan aka halarto ba, kowa sai ya kamar biki ne an saka shi an tafi ba komai. Ba daidai ba ne wannan. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.